Wannan canjin lokaci ne, kuma ina ganin bai kamata a ce kin wani damu da kanki akan kin ga kan ya faru ko ba ka ba.
To, ya Awalu, ni dai ba wani abu nake nema a wajenka ba ya Awalu. Dan Allah dan Allah ka san cewa ni yar uwa ce a wajenka, kuma yar uwa ta jini. Ya Awalu, dan Allah dan Annabi, kaga irin problem din da yake faruwa a cikin gidanku, kuma kai ne babba a gidanku. Kuma duk maganar da kai na san su Hajiya da Alhaji suna amincewa da maganar ka. Ya kamata kai ma a ce dan Allah dan Annabi ka je ka samu Hajiya kai mata magana, in kai fa kai ma ka san za ta amince. Ka haƙura ai wannan abin. Ni wallahi yaya idan har ban aure ka ba, ni ban san inda zan sa rayuwata ba, ban san inda zan sa kaina. Dan Allah ka tausaya mini.
Gaskiya ba daɗi. Gaskiya. Amma ke kin san abin da ke faɗa kuwa? Nake kin san abin da ke faɗa kuwa? Me yake nufi? Wato kina nufi kenan in je in samu mahaifiyata abin da ta yi niyya ko kuma take ra'ayinsa ba ya abu saboda ke naki bai miki daɗi ba kina so ta canja ko? Kin bar harkar mata ma shigo, kin ma wuce gona da iri, kin shigo harkar cikin gida, harkar mu ko sai yanda kika yi ko? To me yake nufi kenan? Kina nufi kenan ma in kika aure ne zaki juya ni ki mai da ni waina ko? Mijinta ce sai abin da kika dama, kina daga can zaki rinka bada umarnin abin da za a cikin gidan mahaifiyata. To ni ba irin waɗannan mutanen ba ne. Ki tsaya a matsayi ke ni kai. Wallahi ni wannan magana ni kin fara fita ma daga raina wallahi.
Haba ya Haba ya Auwalu.
Eh mana. A?
Kar fa ka manta ni fa ba fa bare bace.
Kin ga da Allah da Annabi jeki jeki.
Auwalu. Ya Auwalu.
Me haka? Kuma bari in ga miki wallahi ki ƙara zuwa gidan nan. Wallahi ki ƙara zuwa gidan da abin da ya same ki kika ja. Na rasa hajjar bagwar na rasa ki ba.
Idan kina ɗaga hankalinki shi ne zai sa wulaƙancin ya daina ko wani abu. Kawai haƙuri zaki. A kin san zai miki wulaƙancin ki je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Sannu da zuwa Hajiya. Sannu.
Aisha.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu. Lafiya? Safi? Mene ne kina kuka? Lafiya?
Ba komai.
Ba komai. Aisha.
Na'am.
Me ya same ta? Ku gaya mun wani idan ku gaya mun wa za ku gaya wa? Wani abu ne?
Ta je gidan su Auwalu ne sai wulaƙanta ta shi ne ta yi take.
Auwalu?
Eh.
Safiya, shi ne kike kuka? Haba Safiya. Ya za a yi ki ɗauki soyayya Auwalu ki sa a cikin zuciyarki? Yanzu haka keke naki abu ma. Shi yanzu ko tunaninki ma ƙarshen ta baya yi. Ki yi tunani fa aure muƙaddari ne daga Ubangiji. Idan Allah ya yi ke matarsa ce, sai an yi wannan auren kuma ba shi da yadda za a yi. Ke ma kuma haka, ko kina son sa ko ba kya son sa, idan Allah Ubangiji ya yi sai an yi wannan aure. Amma dan Allah dan Annabi ki daina kuka. Ki share hawayenki, kin ji ko? Share hawayenki. Ku tashi. Haka kawai ki ɗora kanki wahala kan menene?
Bayani akwai sanar da ofis ɗinka. Kuma kullum bayana amma zan aika a kawo yanzu. Kuma kamar yadda nake gaya muku yadda muka aiki da mahaifinku an samu ci gaba mai yawa. Ina fatan kamar yadda muka aiki da shi zan yi aiki da ku hannu da hannu.
Gaskiya. A to Alhaji, insha Allah ni da ɓangare na na yi ma alƙawari za ka samu Maximum cooperation. Zan ba da haɗin kai cikakke insha Allah.
Sai ka koma ofis ɗina ka zauna, shi zan nuna masa around tukuna.
To.
Kafin a kawo mukullin.
To shi.
Ina fatan dai wurin ya ga furniture ya To madalla.
Wallahi, wallahi, wallahi ya yi Alhaji. Na gode. Sai ka fito.
Bismillah.
Minti 2 a manaja ko? Ka san ko dai ni waye ko?
Na sani ko.
Waye ne?
Kai dan Alhaji.
Babba. Yawwa. Me matsayina?
Chairman Board of Directors.
Kuma MD. To, ka san dai yadda yin aiki yake ko ba ka ba? Ina da damar, ina da hurumin da zan iya korarka. Ko ba da shi?
Kana da shi.
Yanzu ma in na ga dama na ce na koro ka, ka koro ko? To, na ga kai dattijo ne. Abin da nake so ku gaya ma, saboda na ga kai na gaya ma maganganu a irin shekarunka yanzu ba za ka ji kuma ba, za ka ɗauka ka nazari saboda ko da 'ya'yanka masu tasowa. Wannan kujera tawa da kai matsayinka, duk abin da nake so, tunda ka san dai a sama nake da kai, to ka bi har in dai kana so mu aiki tare da kai cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. In kuma ba haka ba, to ka tabbatar saɓanin haka ne zai faru a kanka.
Bismillah, bismillah.
Ba wani abu ne yasa za mu ma magana kan maganar auren nan. Lokacin da ka zaunar da mu muka yi maganar auren nan, mun yadda saboda umarninka da muke bi. To amma yanzu Abba, akwai abubuwan da suke tasowa daga baya wanda kai baka sani ba. Shi yasa na ari bakin su na ce ni zan gaya ma. Abba, akwai wulaƙanci da su suke mana. Babu irin cin mutuncin da ba sa mana a game da maganar auren nan. Babu irin gorace-goracen da ba sa mana a game da maganar auren nan. To, sai na gani Abba, in dai kana ganin da wani matsala, to Abba, mu ai sai mu dai haƙura nan kawai. Tunda wannan wulaƙancin ya yi yawa, har da goron dukiya ma suke mana fa Abba.
Aisha, akwai magana ne? To, farko tukuna abin da nake so ka fahimta da ku duka ɗin, har da ke. Ku yanzu a matsayinku ku 'ya'ya ne, ku yara ne, su kuma wa'yancan mata ne. Da mace da yaro tunaninsu iri ɗaya ne, ba shi da bambanci. Ku mu tamu yanzu ƙarewa take yi, ku ne yanzu kuke tasowa. Su wa'yancan mutane da kuke ganin suna ta haddasa wannan husuma, ba fata nake ba, amma akwai lokacin da ba za su yi wannan abun ba, domin auro su aka yi su, ko kwa haifar ku aka yi a nan. Saboda haka kowanne daga cikin ku tilas nan ne makomarsa ta ƙarshe, in dai baya nan to kawai ya mutu. Su ko wani dalili zai iya sawa ku wayi gari ku gaba su. To abin da nake so da ku, ku sa kunnenku, hannaye biyu a kunne ku toshe. Wa'annan duk maganganun ba su da wani tasiri. Duk abin da suke faɗa su kulafuci ne na abin duniya shine a ransu. Kuma gore-gore da ka faɗa, ɗan adam haka yake, ba sai su ba ko ma su waye, ɗaiɗai ne mutumin da Allah zai masa ni'ima bai zo ya wa mutane irin wannan gore-goren ba. Kuma idan za a yi gori, ni ƙasa nake da Sani, amma in za a yi gori ni ne zan fara masa gori, don na fi shi hankali, na fi shi ilimi, na fi shi sanin rayuwa, kuma hasali ma ni ne nake masa jagora kamar yadda ɗan jagora yake wa makaho jagora, tunda shi hoto ne a gidansa. Ban so zan faɗa muku wannan ba domin mahaifinku ne, kuma ba na faɗa ne don ku rena shi ba, amma na baka amsa ne akan maganar cewar ane muku gori. To ku kyala wannan.
Duk lokacin da mutum yake yin wani abu na rashin mutunci, kar ku ɗauka cewa kullum za a wayi gari a gan shi ya yi rashin mutunci kuma ya je ya kwance zamansa. Akwai lokacin da in an ba shi lada an ce ya wannan rashin mutuncin, wallahi ba zai iya yi ba, saboda lokaci ya canza. Rayuwa juyawa take yi kamar faifan garmaho, inda aka wuce a dawo, a sake wucewa a dawo. Ba haka kurin Allah ya bar al'amari a tsaye ba, juyawa yake. To wani juyin in ya in dariya kake, in an wani juyin sai a ganka kana kuka. Saboda haka ina so ku zama masu jure wahala da kuma karɓar ƙaddara da duk abin da ya zo gabanku. Ku dubi Allah, kar ku dubi wani wanda i muku wani abu mara kyau. Ina fata kun gane. Yawwa, duk lokacin da ka ga wani abu ya zo maka wanda kai ba kai laifi ba amma ka samu kanka a matsala, to kai wa Allah kyakkyawan zato, zai maka wani abu na sakayya ne. Saboda haka ina fata za ku ci gaba da ƙaunar junanku. Don ni matsala guda ɗaya ce a gona, ya zanto ku ne ba kwa ƙaunar juna, soyayya da ta shiga tsakaninku ba ita, to shine zan shigo. Amma matuƙar ba wannan ba, duk wannan surutan ne a wajena shirme ne. Ina fata kun gane. Idan kun yi haka kun faranta min rai gaskiya. Kun gamsu? Allah ya muku albarka. Na gode.
Manaja, na fahimci cewa maganganu da muka yi tun ranar farko da na zo kamfanin nan tsakanin ni da kai, ina ganin baka fahimce su ba.
Ban gane ba wani.
Amma ga wannan, duba.
Awwalu, ai wannan sack letter ne.
Ƙwarai da gaske, kuma za ta fara aiki daga yanzu until further notice. Har in dai kai ba za ka yi abin da na gaya maka ba, ba za ka bi umarni na ba, ba za ka bi dokata ba, kuma kana ƙarƙashi na, ba abin da ya cancanta illa ka karɓi wannan
Ma Awalu, ai na ga wannan dan uwanka ne. Da girma na da jijintaka na bai kamata in yi masa haka ba.
Ina ruwanka? Eh? Nace ina ruwanka? Kai ba ma'aikaci ba? Abin da aka saka ba shi za ka yi ba? Ko ba sama nake da kai ba? Ko bari in gaya maka, har in dai baka yi abin da na ce maka ba, za ka bar kamfanin nan, za ka yi losing ɗin aikinka, kuma abin da ni na niyya kuma zai tabbata. Dan wanka ne. Shi nan na gaya ma, kuma har in ba haka ba, wannan tana nan. In kuma ka amince zan write original copy, in kuma ta ba za ta ci gaba da aiki daga nan. Ji abin da na gaya maka.
Awalu! Awalu! Awalu, wannan takardar ta me ka tura mu? Takardar me wannan ka tura mu?
Magana ce ta kuɗaɗe naira miliyan 3 wanda ka sa hannu aka fitar da su, kuma mun duba ba mu ga me aka yi da su ba. Shine muke buƙatar da ka zo kai mana jawabi a kansu, me aka yi da su.
Kamar ya ba ku ga komai a ƙasa ba? Over 3 million naira, na san ina na kai su? Eh?
Kai ka san da ka kai su.
To bari in gaya ma, Wallahi tallahi babu wanda ya isa, ba wanda ya isa ya kira ni ya tatse ni akan maganar 3 million naira, babu shi wallahi. Bar kuma ka fa sani yadda kake da'awar kamfanin mahaifinka ne, haka nake da'awa kamfanin mahaifina ne. Duk wani hurumi da kake da'awarsa ni ma zan iya da'awarsa. Saboda this is nonsense. What do you mean? Ka zo ka kawo wani takarda wani ka ce wani zan amsa wani wa, ba wanda ya isa ya kira ni, na gaya ma wallahi.
Da kake cewa babu wanda ya isa, kai ka san akwai wanda ya isa. A matsayina na MD, hurumina ne dole ne in binciki ina waɗannan kuɗaɗe suka yi, saboda sun kifta ta ofishinka, shi yasa muka buƙace ka ka zo. Ya kuma zame maka dole ka zo kai mana jawabi, wanda har in baka yi ba, duk abin da ya faru a gare ka, kai ka jawo. That is all.
To wai me kake nufi ne da wannan magana? Me kake nufi ne? Wai wannan guy me yake nufi ne? Look.
Kai zuwa. Dakta. Yanzu ne zaka shigo min gidana? Ɓarawon banza, ɓarawon wofi. Yanzu ni duk abin da nake maka a rayuwa, duk abin da nema a duniya, ba za ka yi tunanin ka kare mutunci na ba? Menene ban maka ba a duniya? Me ban maka ba a rayuwarka? Kuma abin da ka sata din ya fi ƙarfin ka zo ka gaya min baka? Ban ɗau fiye da shi na baka ba? Nura, sai ka yi sata. Ba zai yiwu ba, ruhina ba zai ɗauki wannan bakin cikin ba. Tun da na gina gidan nan, tun da na tare a gidan nan, tsawon shekarun rayuwata babu ɗan da ya taɓa zuwa min da ɗan sanda gida sai a sanadiyarka. Ka yi kuskure, kai wa kanka taban da ba zai warke ba. Ka yi wa kanka cikin da ba za ka iya haifarsa ba. Da haka daga yau kar ka ƙara tunanina a matsayin ubanka, kamar inda na kankare na aske tunanina a matsayin kai ɗana ne. Ni ban haifi ɓarawo ba wallahi. Kar ka ƙara shigo min gida, fita ka wani guri.
Nura!
Ke? Wannan tunanin yake na banza ne. Idan kina ganin yadda na kore shi, ke ji mana. Kwatan kwai a hannun kuturu ba wani abu ne, yadda na korar haka zan iya kore ki kenan ki bi shi. Ni ba zan jure wa barawo ba, ba kuma zan zauna da barawo ba. Fita ka bani guri.
Ya Nura!
Ki banza aikin wofi. Ni in zauna da barawo? Kar ka ƙara tunanin ni ubanka ne. Na cire ka daga lissafin abin da na haifa.
Ka gani? Duk abin da zan yi na riga na gaya maka. Duk al'amuran nan sun canja, ni ban san mene ba, ni da gidan ubana Alhaji ba dama na shiga cikin gidan nan. Eh. Ban san mene masa ba, haka kawai ya tsane ni, ya tsani 'ya'yan ɗakin mu, ya tsani mahaifiyar mu, ya kore ni daga cikin gidansa. Da abin da na yi ba da abin da ban bayi sai a je a gaya masa. Zai ta mun faɗa, ita faɗa akan abin da ban san shi ba, daga ƙarshe gashi ya kore ni. Duk duniya Alhaji ba wanda zan zo in gaya maganan nan in ba kai ba. Kuma wallahi tallahi wannan abun ko na rantse ma da Allah ba zan yi kafara ba. Abin da na kudura a cikin zuciyata wallahi duk wanda na bi ta kansa sai ransa ya ɓaci. Irin wannan Alhaji ai bai kamata ba, yawa ne irin wannan abubuwan da ake mu a cikin gidan nan.
Yanzu ni ka fara bi ta kaina kamun ka je ka bi ta kan Sani.
Ƙara fa na kama Alhaji, ƙara fa na kama, kuma ka ce ba na magana.
To wayannan da abubuwa da ka faɗa duk haka suke.
Amma fa a gurin wanda yake sa'anka, ba ubanka ba. Sannan ka ce hankalin kowa zai tashi, to yanzu ni ka fara tayar min da hankali. Domin ka ce muna yawa, da ni da Sanin ne muke yawa ko?
Ka ji irin ta. Alhaji, maganar yawan nan kayan mata mummuna fassara fa. Yawa abinda ake nufi kaima abinda bai dace ba shine yawa.
Au, ni da Sanin yanzu kenan ba mu san abin da muke ba. Kaga kenan duk abin da yake maka yana yi ne akan ka'ida. Ya kamata a yi maka abin da ya fi wanda ma yake yi nan. Saboda abin da ka nuna min yanzu na gani. To shin wai tambayar ka zan yi. Shin Sani kai ne ubansa ko shi ne ubanka?
Yanzu na kuma yin laifi kuma. Shikenan.
To shi kake so ya bi ka? Izo ya ma biyayya saboda kawai ka riƙa?
Ba komai, sai life Alhaji. Rayuwa ce.
Eh?
Arziki ni ma ban fidda rai da arziki ba Alhaji, Allah zai mun arziki ba komai.
A haka zai maka arzikin? To kafin ya maka dai yanzu a cikin arzikin namu kake.
Ina kwana Umma.
Nura, kaga irin abin da nake faɗa maka ko? Ka gani ko? Kaga irin halin da ka saka kanka a ciki ko? Nura, baka tunanin a zuciyarka irin yadda zai ji a zuciya na irin yadda ka saka ni a wani matsayi a cikin gidan nan. Aba Nura.
Yaya Nura, sai da muna son ganin ka ina za mu dinga ganin ka. Sai da ka zo gate mu fito mu gan ka sai ka ce wani bako. Bako ma ya fi ka.
Amma dai Umma kin san dai ba da laifi na bane hukuncin da aka yanke mun ko? Ni ban cuci wani ba, ban zalunci kowa ba, Allah ya sani bani da haƙƙi. Duk inda nake kuma na san Allah yana tare da ni. Tunda shi Alhaji bai kira ni ba, iji ni ma ta baki na, haka kawai ya yanke hukunci. Ya yanke hukuncin abin da yake ganin ya dace, ba komai. Na ji zan bi, amma wallahi duk wanda na sani na gano cewa yana ɗaya daga cikin wanda ya jawo wannan masifar, na gano maganar nan, wallahi sai na ɗau mummunan mataki a kansa kowaye.
Maganar darba kenan, maganar darba kenan ko? Za ka sake jawo ma kanka wani fitinan ko Nura? Ba ka tausaya mun Nura, ba ka san irin halin da nake ciki a gidan nan ba. Sun cuce ni, sun cuce rayuwata. Na rashin ka a cikin gidan nan ba ƙaramin bala'i bane a gare ni.
Amma kin sani Hajiya, ina jin ciwon rashin zamana a gidan ubana, ina jin ciwon rashin ganinki, ina jin ciwon rashin ganin ɗan uwana ga ƙanwata. Wannan abun ya zama mun tamkar kurji a cikin zuciyata. Wallahi matsawar ina da rai sai na ɗauka na gaya miki.
Nura! Shiga uku. Sun cuce ni, sun cuce rayuwata.
Alhaji. Alhaji. Na zo wurinka ne Alhaji. A matsayina na matarka. Kuma mai biyayya a gare ka Alhaji. Ni na san cewa ba ni da iko in sa ka zartar da wani hukunci a gidan nan ko janye shi. Amma abin da nake so Alhaji, ka taimaka min. Kai min wani arziki guda ɗaya Alhaji. Ka dawo min da Nura.
Gaskiya ne. Ki ƙara haƙuri bisa wanda kike yi, sannan ki cije ki kau da kanki. Amma kafin nan ya kamata mu tambaye ki. Yanzu ke a naki tunanin, shin a yadda nake da yadda gidana yake kuma da yadda na riƙe ku, Da ku da abin da kuka haifa da wani nama. Ya cancanta a ce a nan gidan, a nan akwai ɓarawo. Mu muna zaune da ɓarawo.
Alhaji, ba ɓarawo ba ne, sharri ne.
Ki daina wannan zance da Allah. Ni ba yaro ba ne. Dukkanin uwa ai tana da wannan ɗabi'a. Idan aka ce ɗanta ya aikata wani abu ba daidai ba, abinda za ta ce a'a sharri aka masa, ko ta ce a'a ƙinsa ake yi. Uwa ba ta hangen laifin ɗinta duk tudunsa. Don haka ki daina wannan tunani, ba mutum iri na ake gaya wannan magana ba. Na saurare ki kuma zan ci gaba da sauraren ki akan irin wannan, ba na ki bane. Amma zance na gaskiya, na afauta miki ne saboda ɗan nan ɗanki ne, ke kika haife shi. Akwai wata ɗanɗano mara daɗi a cikin ranki da take kartar zuciyarki, wadda za ki ji ba daɗi cewa ga ɗanki wani abu ya same shi. Sannan baƙin ciki zai mamaye zuciya. To duk waɗannan abubuwa sai dai in ƙara baki haƙuri a maganar ni in zauna da Nura ta wuce. Duk abin da Nura zai yi a duniya ko meye, zan tsaya tsayin daka in ga na yi masa, na tsare shi, na kare mutuncinsa, amma fa ban da sata. Tun ina ƙanƙani na nake kyamar ɓarawo. Ba abin da ya daman da ɓarawo, ba ni na yi shi ba, ba kuma ni na halicce shi ba, ransa ko cinsa ko shansa baya hannuna, saboda haka ya je ya harkarsa daban, ni tawa daban. Yawa ki je can ki ta abu da zaki, amma dai ki ƙara haƙuri, ban canzawa.
Alhaji, Alhaji, ba na iya cin abinci nesa. Yau burinki ya cika a cikin gidan nan. Hajiya, tun duk abubuwan da kuke min a cikin gidan nan ban taɓa yin magana ba, ban taɓa nuna miki ba. To amma a yau na gaji. Wallahi tallahi na gaji. Duk in fitar kafarki a cikin gidan nan nan zan maida. Kuma ina mai tabbatar miki wallahi tallahi ba zan saurara miki ba. Kuma sai na nuna miki kalata a yau.
Ai kala ki ja ce. Ga kina? O an kullo miki ne abinda zaki faɗa ki zo ki gaya min? Ai ba ki da bakin kanki. Wallahi tun da kike cikin gidan nan baki da bakin kanki. Yanzu ma kulla miki aka yi ki zo ki faɗa. Ba ni da lokacin ki. Saboda baki isa in taka da ke ba. Waɗanda suka kullo miki su zo mu yi da su. Dan ɗanki ya sata? Shi ne kika luliyo magana ki zo ki gaya min?
Ni na san cewa duk irin abubuwan da ya faru a cikin gidan nan wallahi tallahi munafunci ne, gulma ce, kuma wallahi tallahi ni da ke kar Allah ya sauke tsiya a cikin gidan nan ba.
Yaushe kuma Yaushe kuma an ce da kuturu a gama lafiya, barawo ai kin habe shi kin gama ta da an kore shi ya bar gida.
Ina san abubuwan da kuka Kuma ni ba haifi ɓarawo ba, kuma na barki da tsaron rana da faɗuwarta, kuma ni na barki da Allah, Allah shi zai share min hawaye na.
Allah ce ke kuma halice ni. Tsaya mana ki ji mu ƙarasa zance. Ya haƙura? Dan ɗanki ya sata kuma sai a kasa faɗa? In Allah ya da dariya ku za ku ganta. Da kuka da dariya ku za ku ganta. Mu cikin annashuwa muke da farin ciki muke ciki. Ɗanki ne ya sata.
Na ruwa.
Am, kai, kaga kuma sai na manta ban ma ɗauko ruwan ba. Bari in je ka. Haba Libabatu, haba Libabatu, kuma dai? To wani irin kuma dai? Wani irin zance ne kuma dai? Yanzu ni ba ni da yanci a cikin gidan nan? Wanda zan zauna da mijina mai magana? Sai yarinya ta je ta nemi laɓe? Wato dama ke kike haɗa ke kike tura ta bakin ku ɗaya? Wannan yarinya. Haba, yanzu misali ma a ce a gidan nan za a iya yin wani abu ni ban sani ba. Gidana ne fa. Gidana ne. Ƙwarai kuwa.
Gidanki.
Ƙwarai kuwa.
Umma.
Menene me ya faru?
Tana ta zagi na wajen ta je ƙofar ɗakin abubuwan na je na tsaya shine take ta zagi.
A gidanku ne, kina da yanci a ko'ina inda kika ga dama nan zaki tsaya, gidan babanki ne.
Ɗakin babana ne.
Ƙwarai kuwa yarinya.
Aisha, kin san wani abu kuwa? Wato ban taɓa sanin duniya tana da daɗi ba sai da na bar gidanmu. Sai na gano cewa ashe ni da a cikin kurkuku nake. Kusan rayuwata rabinta wahala ce. Amma yanzu da na samu sakewa, ina zuwa inda nake so, ina yin abin da nake so, ba wanda zai ce bari, ba wanda zai ce yi. Sai na ga ashe ni ina da ‘yanci ma tauye min shi ake yi.
Nura kenan. Amma ban taɓa sanin cewa za ka iya yin kuskure ba sai yau da ka furta. A gaskiya duk ɗa namiji na gari burinsa ya ga cewa yana tare da iyayensa ko su rabu lafiya da iyayensa. A gaskiya wannan magana da kai babu gaskiya ce. Yau idan mutuwa ya same ka a nan, wa zai taimake ka? Yau idan ciwo ya same ka a bariki, wa zai taimake ka? Ka koma gida, ka daidaita tsakaninka da iyayenka. Kai ko ma buɗi kake nema na ci gaba a rayuwa, wallahi za ka ga alherinsa. Amma wai don ka shiga duniya kana jin daɗi, duk fa shaiɗan ne ke rinjayen ka. Wata daɗi ne a duniya ka yi abu ba mai maka faɗa? Ai idan ka zauna goma ka ga kayi abu amma faɗa ba, to baka ma cika mutum ba.
Aisha ke. To wannan haka ne. Amma ina so ki sani duk abin da ka yi ko aka yi maka wanda babu haƙƙinka, Allah bai fiye kama ka da laifinsa ba. Amma wani lokacin idan na dage akan abu, na ji ba na so, na ji ba zan ba, na ji ba wanda isa sa na yi. Idan kika sa baki sai jikina ya mutu. Sai jikina ya mutu, sai in ga abun ma da zan faɗa ɗin, abin da kika sa ni na yi ɗin, sai in ga lokacin ma nake karsashi, ma'ana nake son na yi shi.
Nura kenan. To a gaskiya ka ga magana nan da kamar ni na ji daɗi. Na san cewa kuma na isa da kai har in baka shawara kai amfani da shi. Ya ga tamu za ta zo ɗaya. Ba wani abu ba ne ya saka, wallahi idan ka je ka rabu da iyayen naka lafiya. Da auren da muke so mu yi, da aikin da kake, duk wasu abubuwa za ka ga buɗinsa. Sai ka yi haƙuri. Ni kuma na gode da ka amince.
Aikin cancanta ne.
Sai na gode.
Ba komai.
Ina jin ka.
Eh, ina jin. Zan kira. Eh, an jima ba ni minti. Yawwa.
Ta zo ki nemi wani wata waya ta ba gaira ba dalili, ina abincin?
Abinci? Haba Alhaji. Wani irin abinci? Ai ni a cikin gidan na Alhaji, babu ranar da zan sake dafa maka abinci da sunan ka ci. Har sai ranar da ka mai da ni mace a gidan nan.
Saboda duk abubuwan da yake faruwa a gidan nan, na roƙe ka, na yi kukan, na kasa cin abinci, komai ba irin abin da ban yi ba don ka taimaka, ka taimake rayuwata, amma ka share. Saboda haka maganar wai in ce zan sake dafa wani abinci a cikin gidan nan babu rana, ashe ina da amfani kenan.
Ni kika gaya wannan? Ni? To ya kyau. Kin kyauta. Abinci, abinci. Ni ina aurenki, kina matata. In zaunar da ke, in auro ki daga gidanku, in zo in ɗaura wani ki cin ki da shan ki da tufatar da ke da inda za ki zauna da abin duk da kike da buƙata a duniya ni zan yi. Abincin da na aka siyo ni na siyo shi, na kawo shi gidana da ni da ku da iyali na mu ci. Amma har kike tsayawa kike gaya mun ban isa ki dafa mun abinci ba, saboda tunanin ki biyan buƙatar kanki da ke kike so akan ra'ayin da ni na shirya wa kaina an bari. Baki isa wallahi. To maganar abinci daga yau, daga yau ni Sani na daina cin abincin ku. Ba ke ba dukkanin sauran na daina ci. Ba kuma na buƙatar abincin ku. Kuma daga yau ɗin nan da nake miki magana zan kawo koko. Har abada ba zan ƙara sauraron abincin ku ba. Sannan kuma ku ki sani na yi fushi. Na yi fushi mai yawa a kanki da sauran 'yan uwanki. Babu yadda ta isa in sake zuwa bakin ƙofar ɗakin ta in kwankwasa mata. Kuma ba na buƙatar ganin kowace daga cikinku ta zo min turaka. Kada ga kowa a cikin turakata. Za ki sun saurara min ko kuwa? Ni namiji ne. Sannan na so in sanar da ke kalma ɗaya tak. Ku uku ne fa, har yau ku uku ne. Duk wanda na saka a cikin ku sai ta yi idda. Ni ko babu yadda a kaina. Yau zan sake ki, gobe za a ɗaura min aure. Kina gidan ban sake ki ba za a ɗaura min aure. Don haka ba na buƙatar wani agaji daga gare ku, da ni da ku mu zuba. Na ƙaurace muku, na gaya miki na ƙaurace muku, kuma ba zan sake sauraron ku ba. Ku ce ki ba.
Yusufa,
Ina gajiya?
A lafiya lau.
Ya iyalin naka?
Suna nan ai. Karima.
A'a, sannu da zuwa.
Karimatu.
Na'am, sannu da zuwa.
Yauwa, sannu. Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
To Allah shi albarka.
Madalla. Yana zuwa bari kira Safiya.
Oh, to.
Safiya.
Wato duk yara ma saboda hutu.
Ku zo, ku zo.
Au. Safiya.
Abba, sannu da zuwa. Abba, ina wuni?
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Aisha.
Abba, ina wuni? Ina gajiya?
Alhamdulillah. To Allah shi albarka. Ya makaranta?
Ya godiya Abba. Abba, to bari mu zuwa. Ka gaida gida.
Ka gaida gida, Abba.
Adalla. Adalla. Yawwa. Ko ba su?
Eh, ai sai ki je ko?
Yusufa. Wani abu ya min yana ta kai kawo a cikin zuciyata. Wato, ka lura da ni da kai, uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Ka gano wannan? Irin tarbiyyar da ka samu, irin ta na samu. Gidan da na girma a nan ka girma, kuma tare muka girma, kuma tare muka tashi. Duk wani allo da na karanta irinsa kai ma ka karanta. Ka girma, na girma. Na yi iyali, ka yi iyali. Na sami 'ya'ya, ka sami 'ya'ya. To.
To amma gundumemiyar matsalar da take damuna na kuma rikice isa na tunani shine, ni na ga iyalinka fara-fara cikin walwala, kowa cikin jin daɗi, kai kana zaune da su lafiya, ‘'ya'yanka lafiya, suna sun shaƙu da junansu, matanka da kai da ita da 'ya'yan, ni ma ana shigar da ni cikin wannan farin cikin iyalin. Amma ni abin da nake ciki ba komai sai wata musiba da waba'i a cikin gidana. Me ya sirrin abin nan, Yusuf?
To, yaya, a cikin maganarka ka ce jarraba. To yaya, ina ga ai ka ba da amsar maganar ma. Kuma zan iya tunawa da irin koyarwar da kake mun a baya, cewa yadda mutane suke daban-daban, haka kuma irin abubuwan da Allah kan jarrabe su shi ma yakan zama daban-daban.
Gaskiya ne.
To amma dai musulmi ya yarda cewa duk abin da ya same shi, wannan abin shine ya fi zama masa alheri da ya san gaibu. To abu na biyu kuma da nake kallon hujjojin, na farko dai na san ana addu'a. To amma ya kamata a ƙara ƙoƙarin yinta, don an ce bi ƙadarar kaddi tuktasabul ma'ali.
Wane mutum, wane mutum.
Inda za mu taimaka maka mu ma ya zama an ƙara addu'ar kuma ka ƙara jajircewa, to Allah zai karɓi addu'ar nan kuma ba da daɗewa ba sai a ga wannan abu ya zama labari.
To Yusuf, ni dai maganar roƙon Allah ina yi, kuma a cikin zuciyata ina da yaƙini cewa Allah ya karɓa. To amma to akwai wani tunani da nake, kuma zan ɗau wani mataki gagarumi wanda nake zaton sanadiyarsa Allah zai amsa min addu'ata.
To wane mataki ne?
Ai kamar da na gama na kan shawarce ka akan ko wani abu ma kai kake min shawara. To amma wannan shiru kawai za ka gani a ƙasa, ko in na shirya na gabatar zan gaya maka.